Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji akalla jiragen ruwa huɗu sun wuce ta mashigar Hormuz bayan da Amurka da Iran suka sanya hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi a tsakaninsu. A jamhuriyar Nijar, sojoji sun yi nasarar daƙile wani harin da aka kai da sanyin safiyar yau Alhamis a filin jirgin saman Diori Hamani.
Bayan mun hito sallar asuba misalin ƙarfe 5:50, wani ma zai ce ko kamar wani fini ne ya kwashe haka, ma'ana taya. To daga baya abun sai ya ci gaba da kasancewa har dai duka muka fahimci abun da ke wakana.
A Najeriya, ƙwararru na nuna matuƙar damuwa kan yadda hare-haren 'yan bindiga suka yi kamari kan jami'an tsaro.
Gaskiya matsala ce babba a ce waɗanda suke da haƙƙi na kare mu kuma ana kashe su ta haka nan. Jami'an tsaro ne daban-daban, amma sojojin sun fi yawa.
Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta kasance ƙasar Larabawa ta farko da ke ƙayyade shekarun soma amfani da shafukan sada zumunta ga yara. Muna kuma tafi da wasu rahotannin, amma duka sai bayan Rabi a cika ranka ta gabatar da labaran duniya.
Manyan manhajojin da ke bibiyar sufurin jiragen ruwa sun ce akalla jirage huɗu ne suka wuce ta mashigar Hormuz bayan da Amurka da Iran suka sanya hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi tsakanin su. Jirgi na farko da ya fara wucewa ta mashigin ɗauke da gas na ɗauke da tutar Faransa, daga nan sai uku da ke ɗauke da tutar Saudiya. A ƙarƙashin yarjejeniyar, Iran za ta buɗe mashigar Hormuz, sannan Amurka za ta janye rufewar da take yi wa tashoshin ruwan Iran. Tun bayan fara yaƙin, Iran ta rufe mashigar, wadda ta nan ne ake fitar da kashi 20 cikin 100 na man fetur ɗin duniya.
The Strait of Hormuz, it will remain toll free for 60 days.
Wakiliyar BBC ta ce yarjejeniyar ta bayyana cewa mashigar Hormuz za ta kasance buɗe kuma kyauta na tsawon kwanaki 60 kafin a cimma matsaya. Farashin mai ya sauka da kashi 3 cikin 100 bayan sanyawa yarjejeniyar Amurka da Iran hannu. Yanzu ana sai da gangar ɗanyen mai kan dala 77. Sai dai kafin a soma yaƙin ana sai da gangar ɗanyen mai dala 70, yayin da a lokacin da ake yaƙin akwai lokacin da ta kai har dala 119.
But it's not just about crude oil. Refined products.
Wakilin BBC kenan yake cewa an sama wa farashi wato bata tsaya akan ɗanyen mai kaɗai ba, ta shafi tataccen mai da iskar gas da kuma man jirgin sama. Yarjejeniyar dena shan suka a Amurka, inda tsohon sakataren harkokin wajen Amurkar Antony Blinken ya nuna cewa babu abin da Trump ya cimmawa tunda kafin a fara yaƙin mashigar Hormuz a buɗe take. Sai dai sakataren tsaro na Amurkar ya ce akwai yiwuwar a ci gaba da yaƙin idan har Iran bata dakatar da shirin ta na nukiliya ba. Ana ci gaba da samun tashe-tashen hankula a Lebanon duk da yarjejeniyar da Amurka da Iran ɗin suka cimmawa na kawo ƙarshen yaƙi a kowane ɓangare. Kafar watsa labaran gwamnatin Lebanon ta ce mutum guda ya rasu yayin da aka jikata wani a harin jirgi mara matuki da Isra'ila ta kai kudancin Lebanon. Isra'ila ta ce sojan ta guda ya rasu jiya Laraba a wajen musayar wuta da Hezbollah. Isra'ila dai ta nace cewa dole ne dakaranta su ci gaba da kasancewa cikin wasu yankuna na Lebanon. To labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An ji ƙarar harbe-harbe a babban filin jirgin saman birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Shaidu sun ce jami'an tsaro sun kulle yankin ba shiga ba fita.
Witnesses say gunfire began around 6 a.m.
Wakiliyar BBC ta ce an soma, wato shaidu sun ce an soma jiwa harbe-harben ne da misalin ƙarfe 6 na safiyar yau, inda aka kwashe sa'o'i 2 ana yi. Rahotanni sun ce an fatattaki maharan, kuma mazauna yankin sun yi amannar cewa maharan sun zo ƙwace iko da filin jirgin saman ne. Ko a watan Janairun wannan shekarar ma masu ikirarin jihadi sun kai wani hari a filin jirgin saman na Yamai wanda ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai shi. Ma'aikatan gwamnati a Afghanistan sun shaida BBC cewa an haramta masu zuwa da manyan wayoyi wuraren ayyukansu. Hakan na zuwa ne bayan su ma amfani da dokar haramta amfani da waya ga ma'aikatan soji da na gwamnati. Wasu daga cikin ma'aikatan sun ce an umarce su da kada su yi amfani da wayoyinsu ko a gida. Wani jami'an gwamnatin Taliban ya ce an ɗauki matakin ne domin tabbatar da ma'aikatan sun yi aikin da ke gabansu maimakon latsa wayoyi.
Sai dai masu sa ido na ganin cewa Taliban na ƙoƙarin ganin ta toshe duk wata hanya da wasu bayanai masu mahimmanci ka iya fita. Rahotanni sun ce an jiyo wani ɗan Taliban a cikin wani saƙon murya yana shaida wani ma'aikacin gwamnati cewa duk wanda ya karya dokar za a gurfanar da shi gaban kotun hukunta sojoji. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Rabi a ranka da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Kafofin da ke bin diddigin zirga-zirgar jiragen ruwa a teku sun ce akalla jirage huɗu sun wuce ta mashigar Hormuz bayan da Amurka da Iran suka sanya hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi tsakanin su. Jirgi na farko da ya fara wucewa ta mashigin ɗauke da gas na ɗauke da tutar Faransa, daga nan sai na uku da ke ɗauke da tutar Saudiya. A ƙarƙashin yarjejeniyar, Iran za ta buɗe mashigar Hormuz sannan Amurka za ta janye datse tashoshin ruwan Iran. Ga Badriyya Tijjani Kalarawi da wannan rahoton.
Shugaba Trump ya rattaba hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Amurka da Iran, wadda za a ɗauki kwanaki 60 ana ci gaba da tattaunawa a kai da aiki tare domin cimma yarjejeniyar ƙarshe tsakanin ƙasashen biyu. Wannan yarjejeniya ta ƙunshi muhimman abubuwa 14, ta kuma hada da buɗe mashigar Hormuz, kuma da alama Iran ta amince da haka. Sai dai ana ganin wannan yarjejeniya babban koma baya ce ga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Mr. Trump ya jinjina wa wannan yarjejeniya a matsayin nasara ga Amurka, duk da cewa akwai batutuwa da dama da ba a karkare ba, ciki har da batun shirin nukiliyar Iran da kuma uranium. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya yi barazanar ɗaukar tsatsauran mataki kan Iran idan bata cika alkawarin zub da shirinta na makamin nukiliya ba. A ɓangaren Iran kuwa, shugaba Mas'ud Pezeshkian ya wallafa hoton kwafin yarjejeniyar da Iran ta rattaba wa hannu a kai a shafin sada zumunta, inda ya rubutun cewa wannan babban sako ne daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ƙasar da ta yi suna wajen tabbatar da zaman lafiya ta hanyar kare martaba da kimarta. Mutum guda dai da baya cikin wannan yarjejeniya shine jagoran addini na Iran, marigayi Ayatollah Ali Khamenei, babban mai sukar duk wata yarjejeniya da Amurka. Ana kuma ganin kisan shi ya kau da mai kawo tarnaki kan yarjejeniyar. Yawanci 'yan gane kashenin marigayin ba sa farin ciki da wannan yarjejeniya, kuma kawo yanzu dan shi da ya gaji mulki, Mujtaba Ali Khamenei, bai fitar da wata sanarwa kan wannan yarjejeniya ba, kuma babu wanda ya gan shi a bainar jama'a wata da watanni. A ɓangare guda kuma, masu sharhi na cewa yaƙin ya bayyana babban kalubalen da duniya ke ciki na dogaro kan hanya ɗaya ta fitar da man fetur da iskar gas a duniya.
To a gaida Badire Tijjani Kalarawi da wannan rahoton. Idan muka je jamhuriyar Nijar, rahotanni da ke fitowa daga babban birnin Yamai na cewa dakarun ƙasar sun yi nasarar daƙile wani harin da aka kai da sanyin safiyar yau Alhamis a filin jirgin saman Diori Hamani. Kawo yanzu babu wasu cikakkun bayanai ko sanarwa da suka fito daga hukumomin ƙasar game da wannan hari da ke zama na biyu a ƙasa da watanni 6 a filin jirgin na Yamai. Sai dai rahotanni na cewa an tsaurara matakan tsaro, inda jami'ai suka killace kewayen filin jirgin yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike a manyan tituna. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Da misalin ƙarfe 6 na safiyar yau kin ne mazauna yankin suka ce suka fara jin harbe-harben manyan bindigogin da suka biyo bayan hoshewar wani abu wanda ya hito daga babbar ƙofar shiga hilin jirgin. Kuma an ci gaba da harbe-harben na tsawon lokaci. Loli Tsalha, wani mazaunin unguwar ta Aeroport, ya mana ƙarin bayani kan faruwar wannan lamari.
Bayan mun hito sallar asuba misalin ƙarfe 5:50, muna nan sai wannan lamari ya fara. Wani ma zai ce ko kamar wani fini ne ya fashe haka, ma'ana taya ta mota ko wani abu. To daga baya abun sai ya ci gaba da kasancewa har dai duka muka fahimci abun da ke wakana.
Ko da yake har yanzu gwamnatin ƙasar bata fito ta tabbatar da faruwar lamarin a hukumance ba. Rahotanni sun ce an daƙile harin inda aka cafke wasu da ake zargi, wasu kuma suka gudu, kamar yadda wani mazaunin unguwar ya shaida mana.
Sun ciwo ka abin sun kare da 'yan ta'adda. Wallahi abin da ya ba daɗi. Mu talakawa sai dai addu'a ce tamu. Idan ha zuwa sahe ma rana ta hito dare dare kana jin halbe-halbe saboda shiga suka yi cikin al'umma cikin gari. To sai da aka yi ta shiga daɗa ciki wuri-wuri ana takalo su. Su ma a nan cikin gari su ma al'umma suna riƙe da adduna da itace, da sun ga wanda ba su yarda da shi ba bugiya suke. Da an koro da kayo gudu ka shigo al'umma. To wallahi yanzu ina ganin in ba Allah kiyaye ba kana sheƙa lahira.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, in ji mazauna unguwar, al'amura sun dawo yadda aka saba. Mutane na ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum, yayin da a nasu ɓangare jami'an tsaro ke ci gaba da bincike gida-gida.
Jami'an tsaro suna nan suna aikin su, ba wani wanda ya shiga cikin wani hali. Gaba ɗaya unguwar ta Hilin Jirgi jami'an tsaro sun killace ta ana shiga.